Thunder Blows Online TV.
Top Age on the
Thunder Blow.
To mu je tambaye.
Honorable, dangane da naɗa mukamai masu ba da shawara ga gwamna akan harkokin watsa labarai, ana ganin fa gwamna bai tsaya yi lissafi sosai ba, domin waɗanda ya naɗa ana zargin ba su da ƙwarewa sosai.
To.
Yanzu mun ga ya naɗa Shatiman Rijiya SSA Press Affairs. Ka san girman kujerar SSA Press, kuma ka san me ta kamihi. Ya naɗa Mustapha Jafaru, tsohon DG na press na majalisar dokoki, ya bashi SSA Media and Public Enlightenment. So ana dubin territory ne wanda kusan complexity na shi ya na kwamishinan watsa labarai wahala, saboda magana kake da yawan gwamna, kalaman gwamna kake sarrafawa scientifically, ka ilmantar da mutane da abin da ya kanuhi. Kurakuran da gwamna zai yi gabaki, kai ake sa ran ka zama injiniya ka gyara su domin ka fahimtar da mutane. So kuma waɗanda mutane ana ganin ba su da wannan scientific know-how din na wanga aiki, because ƙwararrun mutane ake buƙata wanda sun ka goge. Kana ganin wanga decision na shi Dauda Lawal, gwamnan jihar Zamfara, ya yi daidai ga waɗanga mukaman, kuma la'akari da tarihin da kake cewa a duba ba waɗanda suka riƙa mukaman?
Eh, wato mutane har yanzu ba suka fahimta wane ne Dr. Dauda Lawal ba. Shi mutum ne wanda shi ke kamar yadda mutum ke tanada, shina maka kyakkyawan zato, kuma duk damar da ta zo ya ya baka dama. Amma ina maka alkawari, duk wanda an ka ba dama a cikin gwamnatin ga kuma ya kasa yin abin da ake buƙata, to za a yi waje da shi a kawo wanda zai iya. Wannan shine na farko.
Eh, to amma yanzu mu dawo ga waɗanda fa.
Ka gane ko waɗanda personalities da kake maka? Wato ita gwamnati, kai ka riga ka sani akwai interim appointment, wato mukamai da aka basuwa na wucin gadi kamin a tabbatar da majalisa ko kuma gwamnati ta ɗauki shaɗin da ya kamata.
wucin
Don gwamnati ba zai zo yanzu ya ciyawo da mutane ba, a wannan ne Sani ne, wanga Bello ne. Dole ka bashi wani portfolio wanda zai wakiltar gwamnati. A in ya magana, ya magana akan gwamnati ne kamin a gama taragan gwamnatin. Ka gane?
Amma in To.
Kan kuma bari in gaya maka. Shi ita siyasa, ita gwamnati, akwai mutanen da ka taho da su don siyasa ne. Yanzu in ka ce Shatima Rija, duk wanda ya ga an saka shi ga gwamnati, to kai ka sani an kawo shi ne domin ya kare muradun ɓangaren political section na siyasa, ba professionally kace ka ɗauke shi ba, kamar da aka magana wanga a ɗan jarida ne.
Ai ba ce da yanzu SA political an ka bashi, mutane ba su mamaki, saboda kaga naturally dan siyasa ne, kuma is a party man, natural party man.
Ka gane?
To amma yanzu
To ai kai dokta shine ce maka duk wanda ya gan shi, kai kana a wani nomenclature ta
ba mai da ake ba. Ai yanzu haka ofishin da yake ciki yanzu, yanzu labarin da muka samu, ofishin former SSA Media Zailani Bappa yake ciki zaune, ko mun san abin da a girma wannan ofishin.
Ai yanzu ba a ma gama raba ofisoshi a gidan gwamnati ba. Don ina tabbata maka duk wanda ya ci maka yanzu an gama kwana 3 an ma gama, temporary ne duk waɗanda.
To yanzu me zai bambanta aiki ne da Mustapha Jafar? Because the SSA press affairs, the SSA Media and Public Enlightenment, muna son mu fahimta shin ku da naku tsari me ya bambanta aikin biyun ga? Har yanzu mun kasa samu wagga
Ka shigo professional line. Ni ban san harkar yan jarida a wane ya kamata ya zo, wannan gaskiya ba zan iya ci maka ba. Amma ni na san da cewa mataimaka ne na wacin gadi na take off na gwamnati, saboda kamar da ya gaya maka, gwamnati ba zai ta yawo yanzu da wani ba wanda officially ba a bashi wani title na cewa a ga wakiltar daga abin da ke a cikin gwamnatin gaba. So ya fi kyau mutum a ce a wani kaza ne. Kan nan abu ne kan da gaya maka cewa duk mutumin da aka ba dama kuma har ta fito, ai aikin kuma ake da na ɓoye.
Aiki ne practical.
Practical ne. So saboda haka yau in ka hito a madadin gwamnati kai magana, in ka yi da duniya ta sani, in baka yi ba gwamnati zai gani. So ba wani zai gaya mai cewa ya kawo da shi, ko kuma shi zai saurare ka kuma ya ganka, kila ma gaba ɗaya za ka yi. To duk kai kuma abin da ba daidai ba, ni na tabbata maka cewa to za a canza maka wuri.
To daga ciki yanzu abin da ake fara ya muɗi daga wayan ga mukaman shine yanzu fa gwamna jiya ya je gidan ruwa, ya yi conducting inspection, ya yi making policy pronouncement, ya je JB secretariat, ya je ofisoshi na gwamnati har ma'aikatar kuɗi. Babu single bayani da ya hito ga wayan ga, tunda ai ga takardar da shi sakataren gwamnati Abu na Kwada yadda mukamansu sun fara aiki musu immediate effect, babu wani single release. Sai dai muka je ga verified Facebook page na shi Daudan, gwamnan jihar Zamfara da kai ne shi ke ba da bayanin ya je wurare kaza kuma ga abin da ya kuma yana da mataimaka. Ba su hidda wani statement wanda za a ba manema labarai ba wanda just justifying zagayen da gwamna ya da kuma abubuwan da ya taras da kuma decisions ɗin da ɗauka.
Eh, wato duk abin da muke cewa dai, duk wanda aka naɗa jiya to bai kamata yau a mai hukunci ba. Ka gane ko? A dole mu ba su uzuri. Ka gane ko? Mu yi musu uzuri. Ai lokaci zai zo tunda an riga an ba su kuma sun fara aiki. So kamar yadda kace jiya, eh, an yi haka za ka yi ta gani in ma za su iya Na gaya maka, daga nan zuwa rana ta duniya za ta gane. In mutum na iya aikin nan, duniya za ta gani. In bai iya ba kuma, kamar yadda ce aikin ku ba aiki ne wanda a ɓoye ba, aiki ne na zahiri.
Thunder Blows Online TV.
Thunder Blow.